بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى قوات رمضان, هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 31 ga watan masu karɓa ta wundo Gregorian kalanda 2023. Ko? Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Miyetti, a nan cikin fadar Gombe, fadar jihar Gombe, a kan titin Maitama Yusuf Sule, a nan cikin anguwar Bolari. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun kwana a nambar aya ta 7, kuma a kanta ne za mu tashi saboda jan da alaran maye mana jiya ba mu riga muka ƙarasa jawabai da bayanai da muke so mu yi akan waɗannan ayoyi ba. Da haka Alaramma zai ƙara ja, idan lokaci ya ba mu mun kammala mu shiga ja na gaba, in kuma bai ba mu ba zuwa gobe sai mu ja na gaba. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Na'am.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات
Na'am.
ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Na'am.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Na'am.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Na'am.
وكلا وعد الله الحسنى. والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa jiya, ya yi umarni wa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi ziyadatil imani wal a'mali, cewa su ƙara imani kuma su ƙara ayyukan kirki. Inda qaulihi ta'ala: aminu billahi wa rasulihi. A A gurin faɗin Allah da ke cewa ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzan Allah, ai izdadu imanan ala imanikum, ku ƙara imani akan imaninku. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, kuma sannan ku ciyar daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya sanya ku masu maye gurbin wasu ne a kai. Kamar yadda muka faɗa, ita dukiya wato khalafan ne an khalafin, wane ya gaji wane, su wane su gaji su wane, har zuwa ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai gaje ta kuma gaba ɗaya. Wasu su maye gurbin suwa ne, wasu su maye gurbin suwa ne, da haka da haka har zuwa lokacin da Allah zai gaje wannan dukiya gaba ɗaya. Da haka shi yasa Allah ya ce fa amal ladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Waɗanda suka yi imani da Allah a cikin ku kuma suka ciyar, to lalle suna da lada wanda yake mai karamci mai girma a gurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabba ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Sai ce wa fi kullin khairun ihris ala ma yanfa'uka wa la ta'jaz wa la taqul law fa inna law taftahu amala shaytan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mumini mai ƙarfi yafi mumini wanda yake mai rauni. Al-mu'minul qawi, wanda yake mai ƙarfi mumini, ya fi alheri kuma ya fi soyuwa a gurin Allah sama da mumini mai rauni. Malamai da suka zo fassara-fassaran mumini mai ƙarfi suka ce shine muminin da bayan imani to yakan yi kazar-kazar kuma wajen ya nemo yadda zai ya rayu kuma sannan ya taimaki addininsa. Ina fata an fahimci magana. Wato shi bai zauna ci ma zauna ba, bai zauna kallon ala maulahu ba, bai zauna ya takaffafun nasa ba. Wato yana miƙa hannu a bashi, a'a, yana dagewa ya nema, bayan ya nema ya wadata kansa da iyalansa, kuma ya nemi ina addininsa yake neman gudunmawa da agaji da tallafi, ya je ya kai wa addininsa wannan gudunmawar da wannan tallafin da wannan agajin. To wannan muminin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun wa ahabba ila Allah min almu'min ad-da'if. Ya fi alheri kuma ya fi soyuwa a gurin Allah sama da muminin da yake mai rauni ne, wanda baya iya yin kazar-kazar ya nemi yadda zai yi ya kuma nemi yadda zai da addininsa. Wancan na farkon ya fi shi alheri. To amma da ke dukkan su mu'minai ne, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya marmaza ya ce wa fi kullin khairu, a cikin kowanne daga cikin su akwai alheri. Sai manzon Allah ya tsara cewa ihris ala ma yanfa'uka, kayi ƙoƙari ka tashi ka zage wurjanjan afujajan, ka yi abin da zai amfanar da kai, ka nemi abin da zai amfanar da kai ta hanyar neman ilimin addini don kar ka zauna da jahilci, ta hanyar yin ibada don kar ka zauna ka zama wato wani irin gakanan gakanan ku, ta hanyar fita kwadago, fita aiki don ka samu yadda za ka yi da rayuwarka, kar ka zamanto ka jinginu da wani. Ihris alama yanfa'uka. Manzo Allah ya ce wala ta'jaz, kar ka gajiya, wala taqul law, kar kuma ka zo abu ya ka nema sai baka samu ba, sai ka ce ka inna ma da kaza na yi, da a ce kaza da kaza. Sai manzo Allah ya ce fa inna law taftahu amala shaytani, law ɗin nan da kake gani ki ne, mabudi ne na aikin shaydan. Kana cewa law kaza ɗin nan, shikenan shaydan ya dafu makyangyamar ka kawai yayi gaba da kai. An gane magana da kyau ko? Sai manzo Allah ya ce ka ce qul ma sha Allahu, ka ce a haka Allah ya so, haka Allah ya kaddara, ban samu abin da na nema ba ko ban samu cimma burina da bukatata ba, Allah haka ya tsara, haka Allah ya tsara. An gane maganar da kyau ko? Dan haka ya ce wa anfaqu, mutanen da suka ciyar, lahum ajrun kabir, suna da lada wanda yake mai girma. Sai Allah ya ce wa malakum la tunfiquna fi la tu'minuna billahi, me ya same ku ko kuma meye dalilin da zai sa ba za ku yi imani ba da Allah? War rasulu yad'ukum, ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kwarma muku kira, yana kiran ku zuwa ga musulunci, litu'minu bi rabbikum, dan ku yi imani da ubangijinku. Hadisi ya tabbata wani sahaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa manzon Allah, yanzu kenan ya Rasulullahi, mu kenan bayan mu babu wasu mutane wanda za su samanto masu imani, masu ainihin wato daraja da kima da martaba, mu ne akan mu duk wannan ya kare? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa akwai waɗanda za su zo nan gaba bayan ku.
Imaninsu yana da wata martaba ta musamman sama da taku. An gane maganar da kyau ko? Imaninsu yana da martaba sama da taku. Yace domin ku abin da yasa za ku zama masu imani gana a tsakankaninku. Za ku yi tambaya a ba ku amsa. Za ku buƙaci wani abu na ƙalubalantayya cewa idan ban yi ba, ba za ku yi imani ba, kuma a yi muku ya sa ku yi imani. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda suka sa sanda ainihin wato wata ya sauko sannan suka yi da suka yi imani. Akwai wanda raƙuma ta yi magana a gabansu, wannan dalilin ya sa suka yi imani. Akwai wanda damo, jama'a, damo ya yi magana a gabansu. An gane maganar da kyau ko? Akwai wanda nama dafaffe aka kawo wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce karkaci ne, akwai guba a ciki. Jama'a, an fahimci maganar da kyau ko? Akwai waɗanda tafiya aka yi, kamar yadda Mu'azu ɗan Jabal ya faɗa, karanta littafin Muwaɗɗa na Imamu Malik. Manzo Allah ya ce idan kun ce can gaba ya Mu'azu, akwai wata rijiyar da za ku samu babu ruwa sosai a gurin, a cikin rijiyar kar ku taɓa ta sai na zo. Da suka je rijiyar sai wasu suka yi zarbaɓi sai suka taɓa ruwan. Manzo Allah da ya iso sai ya ce ba na ce ko kun ga rijiyar kar ku taɓa ba? Suka ce haka ne. Ya ce ina wani abin da ka kwarfa? Ya ce gashi. Kai ma wani ina? Ya ce duk ku dawo da shi cikin rijiyar. Suka dawo da shi. Irin kududdufi ne wanda daga waje za ka iya ɗiba ka sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa hannunsa a cikin kududdufin. A wata ruwaya aka ce sai ya ɗebi ruwan cikin kududdufin ya yi alwala da shi. Sai ya tsoma hannunsa a ciki. Wallahi sahabbai suka ce tsakankanin yatsun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suke ganin ruwa yana gudana kamar ruwa yana fitowa daga ƙasan wani dutse ko kuma tsakanin wasu duwatsu haka. Haka ruwa ya dinga bulbulowa tsakanin yatsun manzon Allah yana zuba cikin wannan rijiyar. Sanda ya cika ta dam, kowa ya ɗiba ya sha yayi wanka. Kuma rijiyar aka tafi aka batta a cike da ruwa. Sai manzon Allah ya je ya ce yushiku ya Mu'azu. Ya ce Mu'azu, zan gaya maka yana dab da in Allah ya sa in ɗalibika hayatun, in rayuwa ta tsawaita a gare ka, an tara ma hahuna qad muli ajinanan. Za ka ga wannan gurin ya cika da lambu, wannan gurin wani zabgegen lambu za a yi a duniya wanda ba a taɓa yin irinsa a girma ba. Ko malamai suka ce wannan gurin yana nan yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka abin ya faru da gurin. An gane maganar da kyau ko? To kaga duk sun ga abubuwa waɗanda suke sa su su yi imani da Allah, su yi imani da musulunci, su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗanda suka zo daga baya kamar irina irinka, mu karanta abun muka yi a littafi amma muka yi imani. To sai manzon Allah ya ce imaninmu mu da muka zo daga baya yana da wata kalar daraja ta musamman wanda hatta sahabbai ba su same ta ba. Kaga mu ma ai mun dan more ko? Eh, mu ma ai za mu dan bubbuda haka ko? Ina fata an fahimta. To kuma ka lura da wannan maganar, ba cewa aka yi mu yanzu mun fi sahabbai imani ba, ka kiyaye wannan maganar. Amma wata miza, wata daraja muka samu wanda su ba su same ta ba a cikin me? A cikin imani. An gane maganar da kyau ko? Amma imani ba wanda ya isa ya fi sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan kan ka'ida ce Allah ya kafa, manzan Allah ya kafa. Ko aikin alheri kai idan sahabi yayi rabin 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 naka sai ya fi kalada. Kamar yadda hadisin manzan Allah yake cewa la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina, fa wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, na rantsi da ran wanda ran Annabi Muhammadu ke hannun shi, law anfaqa ahadukum mithla Uhudin zahaban, da a ce wani daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinare yayi sadaka da shi ko kyauta, ma balaga menene mudda ahadihim wala nasifahu. Maza Allah ya ce wallahi bai isa ya kai tafin hannu na sahabi na masara ko dawa ko shinkafa ko wake ba, wala nasifahu, kai ko rabin tafin hannun sahabi ya ciyar ya taimaka wa addini da shi, to kai idan ka ciyar da kwatankwacin dutsen biman nan na zinare ba za ka kai hilada ba. Me dalili? Saboda imanin ku ba ɗaya ba ne. Ya fi ka imani, ya fi ka takawa, ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka komai. Da haka ba ranar da za ka yi aiki ka kamo shi ko kuma ka fi shi. Jama'a, ana fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan.
Da haka ya ce wa anfaqu, suka ciyar, lahum ajrun kabir. Sai ya ce wa malakum la tu'minuna billah, to me zai ma hana ku yin imani da Allah? War rasulu yad'ukum, ga annabi yana kiran ku, litu'minu bi rabbikum, dan ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minina, haƙiƙa ya riƙe alƙawari tsakaninku da shi in kun kasance mu'minai. Jiya mun yi bayani dangane da maganar mithaq ɗin nan da kuma bambanci na fassara da malamai suka yi. Allah ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shine ya saukar wa bawansa ayoyi wanda suke bayyanannu, liyukhrijakum minaz zulumati ila nuri, dan ya dinga amfani da waɗannan ayoyin wajen fitar da mutane daga cikin duhu na kafirci zuwa haske na musulunci, daga cikin duhun shirka zuwa haske na imani. Wa inna Allaha, lalle Allah, bikum, dangane da ku, la ra'ufur rahimun, lalle Allah madaukakin sarki mai rangwame ne kuma mai ainihin wato jin kai ne. Ina fata an fahimci magana. Ubangiji subhanahu wata'ala sau da yawa yakan ce yana ƙoƙarin turo ayoyi ne don ya fitar da mutane daga cikin duhun kafirci da duhun ainihin wato zalunci da duhun bid'a zuwa ga hasken sunna da kuma hasken musulunci. Ina fata an fahimta. Yasa a ƙarshen Ayatul Kursi da ya kammala da Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Na'am.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Na'am.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Na'am.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Na'am.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Sai kuma ya ce me?
لا إكراه في الدين.
Na'am.
قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Na'am.
والله سميع عليم.
Sai kuma me?
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la ikraha fid dini, babu tilas a cikin addini. Ma'ana ba wanda za a tilastawa cewa sai ya shigo addinin musulunci. Yasa ka'ida ko wani ne ya zo zai musulunta sai an tambaye shi wani ne ya mar barazana ko kuma a raɗin kansa ne. Saboda a musulunci ba a danna mutum da ƙarfi a ce sai ya shiga addini. Amma kuma idan ka shigo musulunci to kuma akwai ikraha fid dini a nan kuma. Ma'ana dole kai sallah, dole kai azumi, dole kai zakka, dole kai hajji idan dai Allah ya hore maka hanyoyin waɗannan abubuwa. An gane magana da kyau ko? Amma kafin ka shigo ba wanda zai tilasta ka. Sai Allah ya ce qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Haƙiƙa shiriya ta bayyana daga bata. Allah ya ce faman yakfur bi taguti, wanda ya kafirce wa tagutu, wa yu'min billahi kuma ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Haƙiƙa yayi riƙo da igiya mai ƙarfi lam fisama laha, wanda ba za ta tsinke masa. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Sai Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine majibincin masu imani, majibincin lamarin masu imani. Yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri, yana fitar da su daga cikin duhai zuwa ga haskoki ko haskaye ko haskakkaki. Me jam'in haske da Hausa? Haskoki ko? Na fata an fahimta. Yawwa, yana ainihin wato fitar da su daga duhu zuwa ga haske.
An gane magana da kyau ko? Yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Sai Allah ya ce wallazina kafaru, su kwa kafirai, awliya'uhum at-taghut, majibinta lamarin su sune dagutu. Yukhrijuhum minan nuri ila zulumati, su kuma suna fitar da su daga hasken imani da aqida zuwa ga duhun kafirci da shirka. Ina fata an fahimta. Yukhrijuhum minan nuri ila zulumat. Sai Allah ya ce ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna. Waɗannan su ne ‘yan wuta. Kai, Allah ka tsare mu daga ‘yan wuta mana. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Ƙararrafa ka ji ula'ika ashabun nari, babu wani kauce-kauce kawai. Waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna. Allah ya ce wallahi za su dawwama a cikinta. An gane magana da kyau ko? To shi yasa za ka ga wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki sai bayyana irin aikin da yake yi na ainihin wato fitar da mutane daga cikin duhu zuwa ga haske, wani lokaci Ƙur'ani, alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam ra, alifun lanjaye ra, alu lanjaye ra. Na fata an fahimta. Ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur. Littafi ne muka sauke zuwa gare ka dan ka fitar da mutane ta hanyar wannan littafin. Ina fata an fahimta. Ka fito da su, ka zago su, ka zaƙulo su minaz zulumati, daga cikin duhu, ila nuri, zuwa ga haske. Ina fata an fahimta. Don haka wannan littafi ya zo ne, shi yasa idan ka ganka a cikin duhu to ba ruwanka da Qur'ani ne. In ka ganka cikin bid'a ba ruwanka da Qur'ani ne. In ka ga ka rasa inda zaka sa kanka, baka da alaka da Qur'ani ne wallahi. Domin inna hadhal qur'ana
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Na'am.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna hadhal qur'ana, lalle wannan alqur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga wannan da take mafi miƙewa, mafi tsayuwa, mafi daidaituwa. Wannan kalmar cewa al-aqwam yana nufin duk wani harka ta musulmi, idan mutum yana tare da Qur'ani Allah zai miƙar masa da ita wallahi. Harkar addinin ka za ta miƙe, harkar kasuwar ka za ta miƙe, zamanka da iyalanka zai miƙe, zamanka da abokan zama zai miƙe, kai wallahi hatta lafiyar jikinka sai ta miƙe. Duk abin da ka sa a gaba, in dai kana da alaka da Qur'ani, wallahi sai yayi saiti da izinin Allah. Yahdi lillati hiya aqwam. Sannan ba wannan ba, wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati. Sannan yana albishir wa mu'mine waɗanda suke aikata aikin arziki, anna lahum ajran hasana, lalle suna da lada, ajran kabira, jazakumullahu khairan. Anna lahum ajran kabira, lalle suna da lada wanda yake mai girma. An gane maganar da kyau ko? Wa annal ladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum azaban alima. Waɗanda kuma ba su yi imani da ranar lahira ba, Allah ya ce su ko wallahi na musu tattalin azaba mai raɗaɗi. Wannan duka Qur'ani ne yake mana. Kai, a wani guri Allah cewa ya kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun, littafi ne, anzalnahu ilayka, wanda muka sauke maka shi, mubarakun, mai dimbin albarka. Kaga ko mai karanta shi ai ya kamata ya albarka ai ko? Mai alaka da shi ko ya kamata ya albarka ai ko? Me yasa? Saboda littafin yana da dimbin albarka a tattare da shi. Albarka wallahi in kana karanta Qur'ani malam, kana da alaka da Qur'ani, kana jin fassara alqur'ani, kana karanta shi, kana sallah da shi, Kana nafila da shi, kana ƙoƙari a Ramadan aƙalla ka samu sauka ɗaya ko biyu ko uku. In so samu ne fa jama'a, hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya nuna musulmi in so samu ne a duk kwana 3 ya sauke Alƙur'ani. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya sauke Alƙur'ani a ƙasa da kwana 3 to ba zai fahimci me ya karanta ba. To idan kana so ka zama asalin abokin Ƙur'ani, to ka zama kana karance shi, kana sauke shi akalla a kwana 3. In wannan ba zai yiwu ba, wala Allah ko baka haddace ba, ko kuma a'a baka ma iya karanta ayoyin ba, to babu laifi ka dinga karanta shi a duk sati kana sauke shi. Idan wannan ta gagara, ka saka wa kanka duk wata mana kwana 30. Kaga kullun zaka yi izu nawa? Izu 2. Kuma wallahi izu 2n nan kwata kwata ga alarama yana zaune. In Allah ya sa ka iya karatun sosai, izu 2 a minti 30 alarama ai zai karanta ai ko? Minti 15 ma. Minti 15 yanzu ba za ka iya ware wa Allah minti 15 ka karanta littafinsa ba? A wuni ba za ka iya ware wa Allah littafinsa minti 15 ka karanta ba? Kowanne sallah kaga in ma a sallah ne, salloli guda biyar ɗin kowace sallah karanta fefa biyu kawai. Tunda kowace raka'o'i guda biyu ana karanta abin nan Fatiha da sura ne ko? To sai ka karanta shafi, raka'an farko karanta shafi ɗaya, raka'a ta biyu ka karanta shafi na biyu. Shikenan, in ma ba za ka iya zama ka karanta shi tiryan tiryan ba, to ka saka shi a sallah. Duk sallah ka karanta shafi biyu, a wata ɗaya ka sauke Alƙur'ani tas. Kawai ka jira ladanka gurin Allah. Amma saboda shaiɗan da rashin tsari irin namu, mutum zai iya zama ai hira da hi ta minti 30, ta awa 1, ta awa 2, ta awa 3, ta awa 5, amma Allah ba zai iya zama maka ya karanta Alƙur'ani na minti 30 ba. Amma fa ya yarda a kafa temple a ƙofar gidansu, a haukan dakali, a fito da fararen kujeru ko a shimfiɗa tabarma. Haka ne ko ba haka ba? Alaktilafi ma yaf'aluhu nas, gwargwadon abin da mutane suke aikatawa kansu na ɗebo wa kansu gulman maki, ai ta zagin mutane da shi, ai ta gulmar jama'a da shi, ai ta ashariya akan shugabanni. Idan wane ya wuce a zage shi, a ce yayi kaza, kuma galibi labarun da ake ɗaukowa ake antiyawa kan mutane, na rantse da Allah ƙarya ne. Yawanci kawai an ce ya ce ne. Galibin wanda za su wuce a zage su, ai mun ji labari an yi kaza, shi da kansa ya ce mun ji labari. In ka tambaye shi a ina kuka jiyo labarin, ai an taɓa yin wata kamar drama a ƙasar, a garin nan. Akwai wani mutum a garin nan da ake danganta shi zuwa ga wani mummunan abu, kuma a ƙarya ne. Kullum yana ta neman ina zai samu wanda yake faɗin wannan magana a kansa. Tarab wata rana a gidan biki kawai sai ya samu wata an sha gwate ya kai karo gwatan gidan biki jama'a. Kawai ta faɗi wannan magana, ai wane kaza kaza kaza. To ashe akwai jikarsa a gurin. Kawai sai ta ɗauki waya, sai ta kira mijinta, ta ce to zo akwai kaza kaza. Ta zo aka ce wancan ana sallama da ki, ta fito. Ɗazu mun ji kina cewa ai wane yana kaza yana kaza. Ce eh wallahi ita ma ji ta yi. To a gurin wa kika ji? Ta ce yayanta ne ya gaya mata. Aka ce to mu je ki ɗauko yayan naki. Aka tafi gurin yayanta, aka je aka tatumo shi. Aka ce wancan ne ta ce kai ne ka gaya mata cewa wane yana kaza. Ya ce eh lalle lalle a guri na ta ji, amma ni ma ji ne. Aka ce to shikenan kai ma ji kai, waye ya gaya maka? Ina fata an fahimta. Ya ce shi ma matarsa ne ta gaya mishi. Aka ce to je ka kira matar taka. Aka je, wallahi malam sanda aka yi can ɗin kusan mutum 10. Isnadi ya yi tsayi dama, kuma daga cikin hanyoyin da hadisi baya ba shi da ƙarfi sosai wajen inganci shine isnadin sa ya tsayi ko? Ina fata an fahimta. Don haka daga ƙarshe dai shi na ƙarshe wanda aka jiwo magana daga gurinsa ya ce wallahi shi ma suna ƙwallo ne da shi da abokan shi. Ƙwallo fa jama'a, a filin ƙwallo. An tafi half time, an tsaya ana hutawa, sai ya ji wani abokinsa yana faɗin magana. Aka ce ina abokin? Ya ce a'a, abokin fa ba a tim ɗinsu ba, a tim ɗin waɗancan ne, shi bai ma san ina zai same shi ba yanzu. Kaga daga nan magana ta watse.
Abin da mutane suka iya kenan, su zauna su yi maganganu, su zagi wani, su zagi wani, su zagi wani, amma abin da zai kai su zuwa tudun na tsira ba su dami da shi ba. Abin da ake so da kai, shi wannan Alƙur'anin ruwan zafi ne, ba shi da gefe, ko ta ina ka taɓo shi yana nan daram. Abin da duk ka iya a cikinsa, to ka yi ƙoƙari ka dinga karanta shi aƙalla kowanne wuni. Muƙaddara izo ɗaya ka haddace, to kullum karanta izo ɗayan, sannan ka samu wani ustazu kuma a gefe yana ɗan ƙara ma ko da aya ɗaɗɗaya ne aƙalla, kana ɗan ƙaruwa ta nan nan kuma kana muraja'ar na baya. Ina fata an fahimta. To da haka ake yin dabara da hikima. Duk dabarar da za ka yi a duniya, in ba ka yi dabara ta nan ba, kai wawa ne, wallahi tallahi.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار.
Na'am.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله.
Na'am.
وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا
ما تيسر من. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Na'am.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا
وأعظم أجرا. Ba abin da ka iya a Ƙur'ani, wallahi zaka ci duka a gaban Allah. Allah, waɗannan ayoyin sun gama wa kowa uzuri, sun yanke da ya kalli ƴan abarsu ba. Ka duba da filin daga suke, amma Allah ya ce kuma ku ɗan taɓa kaɗan. Kuma a ce kai kenan musulmi ba ka da alaƙa da Ƙur'ani kwata-kwata. Ka iya karanta duk wata jarida, ka iya karanta duk wani turanci, in kana turanci har sara ma ake yi, ko ba haka ba ne jama'a? Amma wai wannan kwakwalwar da ta iya wannan wai bata iya ɗaukar Ƙur'ani ba, wallahi ƙarya ne. An gane magana da kyau? Barinka aka yi a yi ta kissar wani bawan Allah. Shi duk wanda ya gamu da shi sai ce, ya wani, ka haddace Qur'ani? Ce wallahi barinka aka yake, in dai zaka yi ina da shawarar da za a yi haddace. Yace me shawara? Yace ɗaki zaka sama mana a gidanka, a yi masa komai da ban ɗaki a ɗakin da komai, a dinga kai masa abinci da abin sha, kada ya fita a ɗakin sa ya haddace Alƙur'ani. Yace ni kuma kullun zan shiga in bashi hadda, in ya ga dama in na bashi, in na dawo kar ya bani, kawai dai ya sani ba zai fita ba sai ya haddace. Ina fata an fahimci magana. Shikenan baban ya yarda da wannan shawara, aka samu ɗaki aka gyara, aka yi komai, aka sa shimfiɗi da komai da ruwa da komai da ka sani. Da safe a kai masa na karyawa, da rana a kai masa abin nan, da daddare a kai masa abin nan. Kullum malam ya zo a buɗe ɗaki, in ya shiga a kulle. Ana jin su ta windo suna ta buga tilawa. Wata ran da ɗauka abin wasa ne, an bashi karatun in ya ɗan karanta bai iya ba sai ya nemi gado kawai sai ya kwanta. Sati ɗaya ya ga ba a fito da shi ba, yayi kuka, yayi kuka. Sati na biyu ya ga ba a fito da shi, ya ga yayi wata guda fa abin fa da gaske ne, ai sai ya zage. Aka ba shi hadda ya haddace. Wata ran ma in ya zo ya ce malam ka dawo an jima. Ina fata an fahimta. Zan ba da wannan a ƙara mun watanni, sai ga ya ce to yanzu kan a fitar da shi ba matsala. Ya ce ya haddace? Ya ce ƙwarai da gaske. Iya nan kawai sai aka fitar da shi. To tun daga ranar idan ya gamu da kai, in kuka gaisa ya ce ya ka haddace Qur'ani? In ka ce a, ya ce wallahi barin ka aka yi. An ga kuma gaskiyarsa wallahi. Wallahi kai ma da da daure ka billahi zai haddace ba kai. Allah ya ce barin ka aka yi kawai. Yasa wallahi barin wasu aka yi mana, wallahi wasu a cikin kunan suna da kwakwalwar haddacewa. Allah akwai wanda yanzu ka bashi shafi biyu kafin mu tashin nan alarama zai iya karɓar haddar ka haddace wallahi. Amma wasa kawai da tambele muka sa a gaba. Tun ya je awa 2 ana magana da shi, mutum a tsaye fa wani zai iya awa 1.5 ana hira da shi a tsaye.
Ko ba haka ba ne, komanda? Wallahi a tsaye zai tsaya ana magana da shi awa 1 da rabi, kuma maganar ma ta banza, ba maganar kirki ba. Amma ba zai iya zuwa cikin masallacin anguwarsu ya zauna ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta ko da aya 20 ya haddace ba. Ya rayuwarka za ta yi kyau? Ta ya za a yi rayuwarka ta yi kyau da irin wannan halin naka? Ba zai yiwu ba. Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace. Da haka wannan littafi yana da wato albarka shi akwai dan ya fitar da ku daga cikin duhu zuwa haske. Wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Lalle Allah madaukakin sarki dangane da ku mai rangwame ne ko mai rahama ne. Sai ya ce wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Me ya same ku ne, ko kuma me ma zai hana ku ku ciyar da ainihin wato addinin Allah cikin tsakaninku da Allah? Walillahi mirathus samawati wal ard. Ka duba jama'a, wannan ayar fa, ka duba farkonta, bayan da aka yi maganar imani sai kuma aka yi maganar infaki, sannan sai Allah ya zo ya sake yin magana akan Ƙur'ani da falalarsa da alherinsa. Allah bai tsaya a nan ba, sai sake magana akan infaki a tsakiyar ayoyin, kuma can ƙarshe ma sai Allah ya ƙara magana akan infaki. Saboda me? Saboda a nuna maka ciyar da dukiya. Wallahi jama'a, masu kuɗi ba, na rantse da Allah, inda Allah ya sa sun gane darajar abin da Allah ya ba su, wallahi tallahi da sun fi kowa rabo a duniyar nan wallahi. Tunda annabi ya ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ai magana ta kare. Saboda in ibada ne kuma zaka ga galibi masu kuɗin nan wallahi suna ibada. Da wahala kaga Alhaji wani bahi da yawan ibada, da wahala. Zai yi azumin nafila, zai yi kaza, zai yi kaza, zai je umara, zai je aikin hajji, zai zauna ya karanta Qur'ani, zai yi nafilfili cikin dare. To amma babbar matsalar su shine suna iya irin wannan abun, amma Allah ba sa iya kuma ɗaukar dukiyar suna taimako da ita. Da yawa daga cikin su Allah bai musu wannan ni'imar ba. Amma in ba rahin taimako ba, a ce a garinku akwai billionaires, billionaires, amma a ce mabaratan da ba su wuce mutum 200,000 ba a gari, a ce ba a iya kwashe su akan titi aka wadata su. Jama'a, haka ne ko ba haka? Billionaires, amma a ce har yanzu ana da mabarata. Mabaratan nan in ka je tashoshin nan duk zaka iya tattaro su gaba ɗaya. Nawa suke gaba ɗayansu? Kuma wallahi kowanne guda ɗaya inda ka kashe masa miliyan 2 ko miliyan 3 ka gama da shi. Wasu zaka samu suna da gidajensu, abinci ne kawai suke nema. Wanda ba su da gidaje, a saya musu gidaje, a gyara musu rayuwa. Akwai wanda suke da ƴaƴa wanda sun iya sana'a, a ba su jari. Me a ciki? Gwamnati ta buɗe makarantu na koyawa masu nakasa sana'a, a koya musu sana'o'i, a ba su jari su ci gaba da rayuwarsu. Amma ka duba sai ka ga ga ƙasa ga gari akwai manya-manyan masu nera, amma sai ka ga mutanen garin suna fama da bala'i da talauci. Sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zaka yi da ya wuce wannan wallahi. Bayan imani da Allah da biyayya ga manzon Allah da ibada, ba abin da za ka yi da zai haskaka rayuwarka duniya da lahira sama da menene? Sama da ainihin wato taimakon addinin Allah. Yasa Allah da ya tashi sai yake bayyana mana cewa shaiɗan shi yake hana mu samun alheri. Ash-shaytanu
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Gefe ɗaya ɗauke.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. والله واسع عليم.
Allah ya ce ash-shaytanu, shaytan, ya'idukum al-faqra, shi yake muku alƙawarin talauci. Yana cewa in kuna ciyarwa kuna bayarwa za ku talauci. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah kuma yana muku alƙawarin gafara da falala daga gurinsa. Sai malaman tafsiri suka ce gafara a lahira in kana ciyarwa, falala kuma a ina? A duniya. Me falalar duniya? Allah ya buɗa ma harkokinka su buɗe. Ka lura ka gani, duk lokacin da ka zama kana ciyarwa kana taimako, dukiyarka karuwa take. Dan nassin Alqur'ani ya tabbatar da haka. Wama anfaqtum
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Wama anfaqtum min nafaqatin kuma aw nadartum
وما أنفقتم من نفقة أو من أنصار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar na dukiya, fa inna Allah yukhlifuhu, Allah zai mayar muku da gurbi ko min shay'in. Wa ma anfaqatum min shay'in fa inna Allah fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar na dukiya, Allah madaukakin sarki zai mayar muku da gurbi har da ƙari. Wa huwa khairur raziqina, domin Allah shine fiyayyen masu azurtawa. Duk wani mai azurta dan adam a duniya bai kai Allah ba. Balma idan ka samu arziki ta gurinsa, to shi dai sababi ne, amma wanda ya azurta ka waye ne? Allah. A waccan ayar kuma ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nadartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu wallahu bima ta'maluna alim. Ko ina jan haka ne ƙarshen ayar. Wa ma anfaqatum min nafaqatin, abin da kuka ciyar na ciyarwa, aw nadartum min nadhrin, ko kuma kuka yi bakance da shi kuma kuka cika bakancan, fa inna Allaha ya'lamuhu, Allah ya san da shi. Wa ma li zalimin ba su da tana nan a killace, a taskace, a ajiye, kawai masu buƙata yake nema ya ba su.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Na'am. Na'am.
وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ma inda kum yanfadu, Allah ya ce abin da ke gurin ku karewa zai yi fa. Wa ma inda Allahi baqin. Haka kuma abin da ke gurin Allah yana nan tabbatacce, wanzazze, ba zai kare ba. Wala najziyannahum, wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Allah ya ce kuma wallahi za mu sakan yawa wato waɗanda suka yi haƙuri ladansu da mafi kyawun abin da suka aikata. Wallahi duk wani shela da duk wani talla Allah ya ga mai mana akan ciyarwa da taimakawa. Kuma ka luzumci taimako da agaji da bayarwa, ka ga abin da Allah Maɗaukakin sarki zai maka. Wallahi ba za ka taɓa taɓewa ba, kuma ba za ka taɓa lalacewa ba. Ƙa'ida ce ta Ubangiji. Allah ya shiryar da mu. Da haka yake cewa wa malakum la tunfiquna fi sabilillah walillahi mirasu samawati wal ard. Wato gadan sammai da ƙasai a gurin Allah yake. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath, ba zai taba zama daidai da sauran ba wanda ya ciyar kafin a fatuhu Makka, wa qatala, kuma yayi yaki. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu, waɗannan sun fi girman daraja sama da waɗanda suka ciyar min ba'du, bayan an yi fatahu Makka, wa qatalu, kuma suka yi yaki. Sai Allah ya ce wa kullan wa'adallahu al-husna, sannan kowanne daga cikin su Allah ya masa alƙawari wanda yake mai kyau. Malamai suka ce duk inda Allah ya yi amfani da alhusna, mafi yawancin guraren ana nufin menene? Aljanna ne.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah ya ce lillazina ahsanu alhusna, lillazina ahsanu tabbatacce ne ga wanda suka kyautata. Menene kyautatawa? Shine suka yi kalmar la ilaha illallah kuma suka yi abin da ya dace wajen aikin addini. Alhusna, to suna da alhusna. Mecece alhusna? Ita ce aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya da sahabban shi. Allah ya ce wala yarhaqu wujuhuhum qatarun wala dhilla, fuskokinsu ba za su haɗu da kunci da kaskanci da taɓewa a ranar tashin alkiyama ba. Ula'ika ashabul jannati, ko waɗannan su ne ‘yan aljanna, kun fiha khaliduna, za su dawwama a cikinta. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kullum wa'adallahu alhusna, kowanne daga cikinsu Allah ya masa alƙawarin alhusna. Alhusna ɗin ita ce aljannar firdausi, kamar yadda malaman tafsiri suka tabbatar.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة.
Na'am.
وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Allah ya ce la yastawil qa'idina minal mu'minina ghayra ulil darari wal mujahidina. Ba zai taɓa yiwuwa ba su zamanto ɗaya waɗanda suke alƙa'idina, wanda suka zauna a cikin gida ko a gidajensu, daga cikin mumine da suka ba wa Allah uzuri ko suka ba manzan Allah uzuri cewa ba za su samu zuwa yaƙi ba, ghaira ulil darar, in ba waɗanda suke da matsala ba, wal mujahidina fi sabilillah, da waɗanda suka tafi jihadi don ɗauka kalmar Allah, ba zai taɓa yiwuwa su zamanto ɗaya ba. Wato muminan da suka samu uzuri da kuma waɗanda suke ba su da lafiya da suka ba wa manzan Allah uzurin cewa ba za su samu damar zuwa yaƙi ba, ladansu ba zai taɓa zama ɗaya da wanda suka samu damar fita ainihin wato wannan yaƙi ba. Ina fata an fahimta. Bi amwalihim wa anfusihim, suka fita da ainihin wato dukiyarsu da kuma menene a kawunansu. Allah ya ce faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah ya fifita mujahidai da suka tafi da dukiyarsu da kansu akan waɗanda suke zaune a gida. Allah ya fifita su da wata daraja ta musamman. Amma sai Allah ya ce wa kullam wa'adallahu alhusna. Kowanne daga cikin wanda larura ce da gaske ta sa ba su samu damar mai ba fita ba, ko kuma rashin lafiyar ne yasa ba su samu damar mai ba fita ba, amma su waɗancan lafiyar su kalau ba larura suka ɗebi dukiyar suka fita, tunda su wannan larura ce ta gaskiya ba zilliya suka yi ba, Allah ya ce kowa na masa alƙawarin abu mai kyau shine aljannar firdausi. Amma tare da haka sai Allah ya marmaza ya ce wa faddala Allahu almujahidina alal qa'idina ajran azima. Allah ya fifita mujahidai akan wanda suke zaune a gida da wani lada wanda yake mai girman gaske. Wato wanda yayi fa ba zai taba zama daidai da wanda bai yi ba fa. In dai kayi to ba yadda za a yi ku haɗu da wanda bai yi ba. Ko da shi wancan wanda bai yi ban ba wai ganganci ne yasa bai yi ba, larura ce. Wallahi wallahi darajar su a gurin Allah daban take. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka in ka maki mutane gwargwadon abin da kuka samu. Shin ba kwa ɗaukar darasi ne? Kaga mutum ya samu kuɗi malam, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi. Wani ma ya yi aikin alherin daidai gwargwado, amma tare da ya yi aikin alherin wallahi malam za ka ga ya kwanta mutu ya bar kuɗi masu yawan gaske. Masu yawan gaske. Yanzu kalli rayuwar Alhaji Alkasim mai nama, Allah ya gafarta mishi, ya haɗa mu da shi a aljannar Firdausi. Alkasim mai nama, na jima ban ga mai dukiyar da yake da ma'anar mai wadata irin Alkasim ba. Na rantse da Allah, zai yalwata wa gidan shi, yalwata wa matan shi. Haka kawai zai tara matan shi ya ce kowace ga 500,000 biyar ta je ta yi wa iyalanta hidima. Haka kawai, ba roƙarsa suka yi ba, ba komai. Wannan ni da shi yake gaya mu, ni da shi yake gaya mu wallahi. Haka kawai in ya ga wani mutum ya bahi tausayi, wucewa kawai zai, bai san shi ba, wallahi ya bahi tausayi sai ya tura wani yaron sai ya ce ka je ka wancan mutumin magana. Sai ya zo sai ya shiga da hiwan lungu kawai sai ya ɗauki 50,000 sai ya bashi. Ce yaro wannan ta mai? Ya ce a baba ka je ka ɗan warware abubuwa. Haka kawai. Akwai lokacin da na je gurin mahaifiyata, galibi idan zan yi tafiya nakan gaya mishi, saboda shi ma in zan yi tafiya yakan gaya mu. To ahe dabara yake mu, so yake in na faɗa ya ce to ga gudunmuwarsa a tafiya. To da na gane sai na daina gaya mishi. To wata rana na je gurin mahaifiyata na dawo, sai na ce bari in tsaya a gurin sayan sai da naman sa in saya wa iyalai nama da ɗan kankana da waye in tafi da su. An gane maganar da kyau ko? Allah ya ce masha Allah. Wallahi malam sai na tsaya na gama sayayya ina ta ɓuya bana so ya ganna, ashe ya hango ni. Sai da na gama na je zan shiga mota ya ce Allah ya kama ka akramaka Allah. Na ce ashe ka ganni? Ya ce wallahi na ganka. Sai na ajiye kayayyaki a cikin mota sai na zo muka gaisa da shi. Yana kallo na sai ya ce malam daga ganinka alamar daga tafiya kake. To ni ka san su malaman hadisi ba sa ƙarya. To ɗaliban hadisi ba sa ƙarya. Malamanmu sun koya mana cewa ku ɗalibin hadisi baya ƙarya. Dole na nace masa wallahi lalle daga tafiya nake. Yace kad dai gurin mama ka je. Nace wallahi daga can nake. Yace malam baka kyauta min ba. Yace nace ka yi haƙuri. Wallahi yana yin haka sai ya ɗauko kuɗi naira 100,000 a aljihun shi. Sai bani, sai ya ce to ga wannan, ka je ka warware matsalolin da ka Ka san mata yanzu ka tafi sun ci ma bashi, to ka je maza ka biya. Ina fata an fahimta. Saura kuma kai harkokinka da su, wallahi tallahi. Kaga abin da na guda sanda Allah ya kawo shi kuma. Alƙasim mutum ne wanda in ka zauna da shi kai mu'amala da shi zaka gane duniya bata dame shi ba. Ya yi amfani da kuɗinsa wajen taimakon addini. Ni ban san iya masallatan da Alƙasim, yanzu akwai masallacin mu na nan Locust ga Baba Ibrahim. Shi ne ya rufa mana step tiles na wannan masallacin. Ban san guraren da na gaya wa Alƙasim ya je ya aikin addini ya je ba, ba zan iya lissafa wannan gurin ba. Duk inda na samu labari ko aka zo aka samu na ce a je a same shi, wallahi in dai aka ce daga gurina ne magana ta ƙare. To amma tare da haka wallahi tallahi duk da morar kuɗinsa da ya ta hanyar taimako, sadaka, kyautatawa, agazawa, tallafawa, yin addini, yalwatawa iyalai, tare da haka na rantse muku da Allah idan aka gaya maka, dan ina daga cikin wanda muka yi aikin tattara gadon Alƙasim, na rantse da Allah dukkan mu ba wanda bai yi mamakin kuɗin da bawan Allah nan ya samu a rayuwarsa ba, tare da wannan ayyukan alherin da yake. Shi yasa ita bayarwa ba ta rage dukiyar bawa, haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Yin alheri baya rage dukiyar bawa wallahi, inda zai gane. Dukkan mu san da muka yi mamakin ya aka yi wannan bawan Allah ya samu wannan kuɗi, wallahi tallahi. To ka sani ya kai mai naira, Allah ya ƙara maka girma, ya ƙara ma daraja, amma ka sani naira ka wallahi wallahi aikin da za ta yi ma a nan duniya ne, kana tattarawa in ka tafi lahira magana ka ta ƙare wallahi. Saboda haka mu yi haƙuri mu ɗebo mu bayar, kar mu ta mutuwa muna barin kuɗaɗe, gidaje, shaguna, waye, filaye, waye waye da shauransu, tunda ba zai maka amfani ba. Allah ba mu ikon taimakawa, Allah kuma ya ba mu ikon ci gaba da abun nan. Akwai sauran aya ɗaya da ta saura mana a wannan ja, gobe in mun zo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa ta, sannan sai mu shiga ja na gaba da izinin Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Okay, har ilau Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ci gaba da ba da taimako na asusun marayu, akwai Abubakar Tanimu ya ba da naira 200, akwai Muhammad Nasir ya ba da naira 1000, akwai Babayo Usman ya ba da naira 2000, akwai abin nan Abdullahi Bello Bajo a menene Bojude ya ba da naira 500, akwai Muhammad Sadiq Aliyu ya ba da naira 1000, akwai Abdulrahman Yunus ya ba da naira 2000, akwai Mubarak Adamu Muhammad ya ba da naira 500, akwai wani ba suna ya ba da naira 100, akwai Umar Muhammad Ahmad ya ba da naira 1000, akwai Hassan Aminu ya ba da naira 1000, akwai Abdullahi Abubakar ya ba da naira 1000, akwai Sharhabilu Mustapha ko ya ba da naira 2000, akwai Dahiru Sa'idu ya ba da naira 500, akwai Abdullahi Adam ya ba da naira 2000, akwai Umar Muhammad ya ba da naira 300, akwai Jamilu Aminu ya ba da naira 300, akwai Magaji Abubakar ya ba da naira 500, akwai Murtala Abubakar Sadiq ya ba da naira 500, akwai Muhammad Mubarak ya ba da naira 300, akwai wani ba suna ba da naira 500, akwai wani Ibrahim ba second name ya ba da naira 1000, akwai Haruna ya ba da naira 500, akwai SA ya ba da naira 2000, ya ba da naira 2000. To sannan akwai Hamisu Ahmad ya ba da naira 500, akwai menene Ra'is ne ko Ra'isa? Ra'is ne wannan? Rabi ne? Okay, Rabi Ibrahim ta ba da naira 500, akwai Ibrahim Abdullahi ya ba da naira 1000, akwai Baffa Ablatu ko? Ablatu Baffa kenan ya ta ba da naira 200, akwai Sadiq Abdulhamid ya ba da naira 1000, akwai Tukur Muhammad ba menene? Ba noma ne ko? Ba noma ya ba da naira wannan dubu nawa ne? 500 ne ko? Akwai wani abin nan Bala Abba ya ba da naira 500. Zunzurutun kuɗin da muka samu a yau naira 24,900. Jiya kuɗinmu naira 122,370, yau kuma dubu ɗari biyu da dubu
24,000.
Ok, na wannan. Da kun yi ciko kuwa.
Yau don haka 24,900 muka samu gaba ɗaya. Kuɗinmu yau kuma shine naira 147,270. An gane ko? Allah ya saka wa waɗanda suka taimaka, Allah ya biya su da aljannar firdausi insha Allah ta'ala. Sai mu
Kafin addu'a, akwai wani bawan Allah da ya kawo alƙur'ani guda biyu, ce kasuwarsa ce take fama da jarrabawa.
Haka.
A ya kawo sadaka, a roƙa masa Allah, Allah ubangiji sai ta masa harkokin kasuwancinsa.
Na'am.
Akwai wanda kuma yake cewa matarsa ta kusa aihuwa, kuma gashi al'amuran ayyuka sun tsaya.
Na'am.
A roƙa masa Allah, Allah ya warware masa, kuma Allah ya sake ta lafiya. Bawan Allah da ya ce a roƙa masa Allah, matarsa tana lebo.
Amin summa. Na'am.
Yanzu yake ce mana ainihin addu'ar da aka yi, Allah ya sake ta lafiya. An samu da namiji.
Masha Allah. To madalla, Allah ya raya mana shi rayuwar addini. Ko wata mata ta turo da takardarta na marayu cewa tana da mutane ‘ya'ya guda shida a gabanta, uku maza, uku mata, tana buƙatar taimakon abinci da sutura da kuma kuɗi idan da hali. So za mu ajiye takardarki, ga nambar wayanta, za mu yi bincike. Idan muka tabbatar da hakan, insha Allah ta'ala za ki ga za a neme ki in Allah ya da. Malam Rabi, ku riƙe wannan. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Ɗan uwa, za mu yi addu'a, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu na alheri. Allah ka shiri matanmu, ka shiri ƴaƴanmu, ka shiri matasanmu, ka shiri ainihin wato duk ƴan matanmu gaba ɗaya. Allah ka shirye su ya Allah. Ya Allah, wanda duk suka kangarewa hanya, Allah ka dawo da su kan hanya. Wanda suke kan hanya kuma, Allah ka tabbatar da mu akan hanya. Abinda muke yi ƙanana ƙanana na laifuffuka, Allah ka sa mu daina ya Allah. Duk abinda muke aikata na zunubai, Allah ka karkatar da zukatanmu, ka sa mu daina aikatawa ya Allah. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu ya Allah. Muna roƙonka, duk wanda suke bada wannan gudunmawa, da mai 100 da mai 500 da mai 1000 da mai 10,000, Allah ka saka musu da alheri. Suna da damuwoyi ya Allah, Allah ka yaye musu damuwoyinsu. Suna da matsaloli ya Allah, Allah ka yaye musu matsalolinsu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka ƙara wa alarama lafiya da imani, ka ƙara masa lafiya da imani da wadata ya Allah. Ya Allah, motar alarama Allah ka canja ta ya Allah. Allah ka kawo sabuwa fil ya Allah. Allah ka biya masa bukatunsa na alheri. Allah ka jikan mahaifinsa, mahaifiyarsa kuma Allah ka raba su lafiya. Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ka jikan iyayenmu gaba ɗaya. Allah ka haɗa mu da su a jannatul firdausi. Allah ka sa aljanna ta zama komarsu. Allah maɗaukakin sarki, ka haɗa mu da su a can fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ya Allah, muna roƙonka, ƴan kwamitin mu da suke ƙoƙari da ɗawainiya da mu, Allah maɗaukakin sarki ka biya su da aljanna. Waɗanda suke aikin social media, suke yaɗa karatuttuka, suke ta ɗawainiya da karatuttukan mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya musu bukatunsu na alheri. Allah ka yaye musu damuwoyinsu. Wanda suke zuwa sauraron karatuttukan nan, ya Allah ka sa kowa idan ya miƙe nan ya miƙe da warwarewar matsalarsa ya Allah, da warwarewar damuwarsa ya Allah. Ya Allah, waɗannan ƙananan yara da suke zuwa wannan guri, Allah ka shirye su ya Allah. Allah ka ɗora su akan daidai ya Allah. Allah ka ɗora mu da mu da su akan daidai ya Allah. Ya Allah, wanda suka ɗauki nauyin karatuttukan nan ake sakawa jama'a suke ji, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya su da aljanna. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu da mu da su baki ɗaya ya Allah. Ya Allah, duk wanda suke taimakon gajiyayyu da marayu a cikin wannan wata mai alfarma da kayan abinci, Allah ka saka musu. Wanda suke taimakawa da sutura, Allah ka saka musu. Wanda suke taimakawa da kayan buɗe baki da kayan shan ruwa a masallatai, Allah ka saka musu. Waɗanda suke taimakawa da yin abubuwa na ibada kamar limamai da ladanai, Allah ka biya su da aljanna. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu baki ɗaya Allah. Allah ka biya mana bukatunmu na alheri. Masu fitar da zakka da masu yi wa mutane alheri, duk Allah ka saka musu da alheri. Da masu fitar da zakka, Allah ka saka musu da alheri. Da masu taimakon gajiyayyu, Allah ka saka musu da alheri. Da wanda suke da bukatu da waɗanda suke da damuwa, ya Allah duk ka cire mu daga cikin damuwoyin mu ya Allah. Ka cire mu daga cikin matsalolin mu ya Allah. Allah ka sa wannan azumi ya zama karɓaɓɓe a gurinka ya Allah. Allah ka ƙara mana lafiyar yin karatu da karantarwa ya Allah. Ka ƙara mana ilimi mai albarka ya Allah. Ka hana harshen mu tuntuɓe ya Allah. Ka hana bakin mu faɗin abin da ba daidai ba ya Allah. Ka tabbatar da mu akan imani da tauhidi da aqida ingantatta ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dhal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum.